Wannan auren ba zai yiwu ba, ko ya ganta dai da wani haka, sai ya ce ya fasa, sai aka ce ya ci amana. Babu, ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, idan ɗayanku, idza hamma ahadukum bi amrin, idan ɗayanku ya himmatu da wani al'amari, falyarka raka'atayn min ghairi faridatin, yayi raka'a biyu na nafila, thumma liyaqul, sannan ya ce, Allahumma inni astakhiruka, har zuwa ƙarshe dai. Ba wai wannan babi ne na istikhara nake so in faɗa ba, ina so ne in kawo mana wato abin da yake ga bayansa. In dai akwai alheri, in ka bar wa Allah zaɓi, to duk abin duk yadda aka yi sai an yi shi. In babu alkhairi tsakaninka da ita matar da za ka auren, to duk yadda mutanen duniya suke so, duk yadda kuke son juna, sai wani abu ya zo ya gifta a tsakani ba a yi auren ba. Wannan shine kawai. Ba a kai ga mai ba, ba a kai ga aure ba, shikenan magana ta ƙare, sai wani kuma ya zo ya shiga. Sai wani ya zo ya shiga. Kaga dai yanzu idan har ya amince tun da shi ga abin da ya gani da idanunsa, to ko da ba komi, idan har aka bari aka yi aure, zargi fa za a yi ta yi. Zai zarge ta, ko da mahaifinta take waya misali, sai ya ji a zuciyarsa shi bai amince ba. To da a yi hakan, gara a yi haƙuri tun yanzu, za a ji ba daɗi, amma abin da yin shi ne daidai. Da a ɓata mata suna sai bayan an yi aure ya zo ya kora ta kuma ya ɓata mata abin nan haka. To ita in mai hankali ce za ta gyara abin da ya ganta ta yi ɗin, za ta gyara. Dalilin gyaran kuma sai Allah ya kawo mata wani nagari. Sannan kuma tun fil azal Allah bai nufi ita ɗin matarsa ba ce, shine dalilin wannan abin ya zo ya kasance. Wallahu ta'ala alam. Na'am, wa alaikumus salam. Tambaya ɗaya.